Barkanku da zuwa Jakadiyar Arewa TV. Idan wannan ne zuwanku na fara cikin wannan tasha tamu mai albarka, ku danna mana subscribing sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yarda za mu ƙara samun damar sanar da ku labaran da muke ɗorawa da ɗumi su.
Mutane suna zargin cewa Alamin G-Fresh matarsa za ta dawo bayan sallah kuma za a ci gaba da gudanar da soyayya kamar yadda aka gudanar a baya, wanda har ta kai ta kawo ga an yi aure. Sai dai kuma yanzu haka mun hango wani bidiyo da kuma yanayin mutanen da suke tsokanarsa suna tsokanarsa da cewa matarsa ta yi mai nisa, kuma hakika haɗuwarsa da ita lallai babu shakka sai ya share gumi. Wannan ya kai ya kawo ga mun fara fuskantar cewa mutanen da gaske suke ko kuma a'a ƙarya suke yi, wanda har ta kai ta kawo shi Alamin G-Fresh ɗin bai fito ya yi bayani a dangane da faruwar hakan ba. Shin hakan ƙarya ne ko kuma gaskiya, matar tasa za ta dawo ko kuma a'a ne matar tasa ba za ta dawo ba? Kawai dai ta yaudare shi ne an yi aure domin ya ci gaba da kule mata da shago kamar yadda waɗansu mutanen suke gani. Idan dai har an yi auren dama kawai kula da shago za a bar shi a tafi Saudiya, wanda daga zarar ta dawo daga Saudiyar kuma za ta sallame shi tunda dama ita ce take aurensa. Sai dai kuma an kira mutane da cewa su daina shiga irin abin da babu ruwansu, duba da yanayin yanda aure yake. Yanayin aure ya wuce wasa kuma ya wuce mutane su dinga raɗe-raɗi na ƙarya akan aure. Aure ya wuce a yi mai irin wannan kallon. Duk inda aka ce mutum da mutum sun yi aure, to haƙiƙanin gaskiya sun wuce layin da za a riƙa zargin su ko kuma a riƙa jifansu da wata kalma. Ko da a ce abin ya kasance gaskiya, ya kamata a ce mutane suna tsare bakunansu kuma suna faɗan alkhairi akan abubuwan da suke na yau da kullum, ba faɗan ƙarya ba. Faɗan ƙarya a lokacin da ƙarya ba ta da amfani a wajen, to haƙiƙanin gaskiya wannan shine babban kuskure. Musamman yanayin Alamin G-Fresh ɗin da yake nuna farin cikinsa, haka zalika da murnarsa a dangane da waɗanda suka nuna farin ciki da auren nasu. Yanayin yadda aka hango jarumi Ali Nuhu shi kansa ya taya Al'amin G-Fresh ɗin da farin ciki da murna da yanayin yadda aka ɗaura auren cikin lami lafiya da kwanciyar hankali. Yanayin yadda kuma suka yi mutane ba zata, ta yadda mutane suke ganin cewa kamar ita kanta Sadiya Harunan ba auren Al'amin G-Fresh ɗin za ta yi ba. Sai kuma yanzu aka hango an yanke masu zato da kuma irin yanayin tunanin da suke akan cewa ai ko kaɗan sai da Sadiya Harunan ba za ta auri Al'amin G-Fresh ɗin ba. Yanzu haka sai aka hango sun yi aure, wanda kuma mutanen har suke ganin cewa sun yi aure ne cikin kwanciyar lafiya da kuma lumana, babu wani hantara ko kuma wani cin zarafi a dangane da yanayin yadda auren nasu ya kasance. Sai dai har yanzu mu dai masu sauraron mu na yau da kullum ba su taɓa ce da mu komai ba a dangane da fatan alkhairin da suke yi wa Al'amin G-Fresh ɗin da kuma ita kanta Sayyida Sadiya Haruna akan wannan aure da aka ɗaura nasu. Sai dai su jaruman Kannywood kullum suna cike da nuna farin cikin su da murna akan auren da aka ɗaura, kuma mutane suna ci gaba da ƙalubalanta su kamar yadda aka saba. Sai dai shi dama baki an yanka shi ne domin ya faɗi maganganu da dama, amma ba a san iya abin da dama zai faɗa ɗin ba. Sanin abin da gobe za ta haifar sai Allah, haka zalika sanin abin da bakin mutum zai jawo mai sai Allah. Wataƙil bakinka ya ja ma da ka ci uban tsinannen duka a duniya, kuma ka ci uban tsinannen duka da kuma baƙar wahala a lahira. Kamar yadda mutanen da suke shiga cikin lamarin aure suna shiga cikin lamarin sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ne, kuma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya kare aure kuma ya kare duk batun da za a akan aure wanda yake mara alfanu ne. Yana so yana kuma da kyau mutane su ci gaba da yada alkhairi a dangane da abubuwa idan dai har sun kasance na Allah da Annabi ne. Amma idan sun kasance saɓanin haka ne, za a iya zuwa ma a shagalta, duk da shagaltar ba rabauta ba ce a matsayinmu na 'yan adam kuma al'ummar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, waɗanda kuma muke koyi da ayyukan da ake yi a cikin wannan addini namu na musulunci, wanda Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya koyar mana a ciki kuwa har da aure. Ka bai kamata a riƙa kalubalantar auren Sayyida Sadiya Haruna da kuma shi kansa Alamin G-Fresh ɗin ba, duba da yanayin yadda Allah ne ya haɗa su, kuma Allah da ya haɗa su shi kaɗai ne wanda zai iya raba su. Haɗawar Allah, rabawar Allah. To ba ma fatan Allah Ubangiji ya raba. Duk inda aure yake muna so ya tasiri kuma ya ƙarfi kuma ya kasance reshen ƙauna da jin ƙai na juna, kamar yadda Al'amin da kuma ita kanta Sayyida Sadiya Harunan muke so su kasance cikin inuwar aure, cikin inuwa ɗaya, kuma cikin farin ciki da kwanciyar hankali. Masu mu na yau da kullum, muna jiran fatan alkhairin ku a dangane da waɗannan manyan jarumai na TikTok, haka zalika manyan jarumai na Kannywood, ko manyan jarumai masu sai da magani. Shin menene abin da za ku ci, fatan alkhairin ne ko kuma kuma za ku yi abin da Allah baya so ɗin?